Karfe 10 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 9 kenan agogon GMT da kuma Ghana. Ga labaran dare daga SNN Hausa.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da aikin samar da wutar lantarki mai ƙarfin megawatt 32 da kamfanin mai na ƙasa NNPC ya samar a cikin watanni 16 a jihar Borno. Har ila yau, zababben shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce ya shirya tsab domin tunkarar duk wani ƙalubale kan batun zaɓen shekarar 2023 da ɗan takarar shugaban ƙasar a jam'iyyar PDP Atiku Abubakar zai yi masa a gaban kuliyar Manta Sabo. Daga ƙetare za ku ji cewa asusun kula da yara na UNICEF ya ce kusan yara miliyan 4 na cikin halin matsi a yankunan da aka yi girgizar ƙasa a farkon watan Fabrairun da ya gabata a ƙasar Siriya. Kanin labaran kenan kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin cikakkun labaran. Daga SNN Hausa, sunana Yunus Maulud, ɗauke da labaran duniyar. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da aikin samar da wutar lantarki mai ƙarfin megawatt 32 da kamfanin mai na ƙasa NNPC ya samar a cikin watanni 16 a jihar Borno. Shugaba Buhari ya ce aikin wutar lantarkin da aka yi shi a cikin gaggawa wani ɓangare ne na ƙudurin gwamnatinsa wurin samar da megawatt 4,000 a cikin gaggawa a ƙasar nan da nufin haɓaka fannin wutar lantarki. Ya kuma yaba da ƙoƙarin kamfanin mai na ƙasa NNPC da suka dawo da wutar lantarki cikin gaggawa a birnin Maiduguri, garin da ya sha fama da matsalar tsaro a baya. Ayyukan ta'addanci dai a garin Maiduguri shine abin da ya sanadiyar lalata manyan turakun da ke rarraba wutar lantarki da ƙarfin shi ya kai kebi 330 daga Maiduguri zuwa Damaturu. To anan kuma zababben shugaban ƙasa a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu ya ce ya shirya tsab domin tunkarar duk wani ƙalubale kan batun zaɓen shekarar 2023 da ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP Atiku Abubakar zai yi masa a kuliyar Manta Sabo. Tinubu ya faɗa haka ne a wani martani da ya mayar ga ɗan takarar shugaban ƙasar Atiku Abubakar. Atiku Abubakar dai ya sha alwashin ƙalubalantar sakamakon zaɓen da ya baiwa Bola Ahmed Tinubu nasara a gaban kuliya. A wani taron manema labarai a yammacin jiya Alhamis, Atiku Abubakar ya ce zaɓen na ranar Asabar ɗin da ta gabata wanda hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta sanar da Tinubu ya lashe zaɓen ba shi da inganci. Hukumar alhazai ta ƙasa NAHCON ta ce za a fara jigilar maniyyatan aikin hajjin bana daga ƙasa Najeriya zuwa ƙasa mai tsarki a ranar 21 ga watan Mayun shekarar 2023 da muke ciki. Hukumar ta bayyana haka ne yayin taron kwamitin tantance jiragen da za su yi jigilar alhazan bana wanda ya gudana a babban birnin tarayyar Abuja. Aikin hajjin na bana dai kusan kamfanin jiragen sama 10 ne za su yi jigilar maniyata daga ƙasar nan zuwa ƙasa mai tsarki, yayin da kamfanin jiragen sama guda uku ne za su yi jigilar dawo da maniyatan zuwa gida Najeriya. Kamfanin jiragen da ake sa ran za su yi jigilar alhazan na bana sun haɗar da Air Contractor, Air Peace, Arik Air, Flynas, Azman Air, Max Air, Sky Power, sai kuma United Nigeria Airlines. To anan kuma asusun kula da ƙananan yara na UNICEF ya ce kusan yara miliyan 4 na cikin halin matsi a yankunan da aka yi girgizar ƙasa a farkon watan Fabrairun da ya gabata a ƙasar Siriya. Babbar daraktan asusun Catherine Rizal ce ta bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ta fitar bayan ziyarar da ta kai yankunan da tuni ya daidai sama da shekaru 10. Ibtila'in girgizar ƙasar da ƙasar Siriya da Turkiya suka fuskanta ta yi ajalin kusan mutane rabin miliyan, tare da raba wasu miliyoyi daga matsugunansu, baya ga lalata gine-gine masu yawa na al'umma da na gwamnati har da makarantu. A cewar UNICEF, an tsugunar da iyalai da dama a makarantun yankin, inda ta ce shine babban ƙalubale ga yara wajen ci gaba da samun ilimi. To mai sauraro, labaran duniyar kenan daga SNN Hausa.